Wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kuma yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin kawo muku wannan sirrin, wannan fa'idan mai ɗimbin tasiri, mai amfani, kuma wadda mata za su yi amfani da ita. Kamar yadda duk wanda ya sani ya san channel ɗin nan mun buɗe ta ne domin mata su samu hanyoyin da za su na magance matsalolinsu, su gyara auratayyarsu, su kuma kiyaye lafiyansu, su kuma inganta lafiyar wasu ma ba da suke tare da su, ba su kansu ba. So wannan dalilin ne ya sa muka ce to bara muna amfani da wannan damar mu kawo wannan sirrin ga wanda suke fama da ƙarancin sha'awa, ƙarancin ni'ima da kuma ƙarancin biya wa namiji buƙata. Rashin sha'awa, rashin ni'ima da kuma kasa biya wa namiji buƙata. Za a iya amfani da wannan sirrin da za mu faɗa, wanda in Allah ya yarda in dai an yi amfani da shi to za a ji daɗin shi kuma za a gode mana, kuma bai da wata illa a ciki. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan abin da za a yi amfani da shi domin ƙara sha'awa ko kuma ƙara ni'ima, akwai abin da ake ce masa fenugreek seeds, ‘ya'yan hulba. ‘Ya'yan hulba. In aka sami ‘ya'yan hulba za a iya amfani da su a sarrafa su a haɗa wannan. Idan aka sami ‘ya'yan hulba kamar babban cokali guda 2, sai a tafasa shi da ruwa kofi 3. Idan aka tafasa ‘ya'yan hulba babban cokali guda 2 da ruwa kofi 3, aka tafasa shi ya tafasa kamar minti 10, shi ne za a sauke shi, sai ana sa zuma a sha sau 3 a rana. Kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da yamma. So in Allah ya yarda, in dai kina yin wannan, in baki samu zuma ba za ki iya sa mazarƙwaila. In dai kina yin wannan to za ki ji daɗi, za ki kuma gode mana, kuma za ki mana addu'a. Kuma in dai maganar ni'ima ce, maganar sha'awa da rashin biya wa namiji buƙata, in Allah ya yarda ta kau. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.